Waton alpha men, ya kamata ku fahimci mace kamar yadda nake koyar da wannan ilimin fahimtar ya mace kowane rana. Ya kamata ku gane cewa ita mace a relationship da kuke da ita, ka gane me take nema, me take so, wani irin namiji take so, you understand? Ya kamata ka fahimci cewa ita mace tana son mai arziki, tana son mai kuɗi, tana son wanda ya fita ilimi, you understand? Wanda ya fita wayewa, wanda yake da fahimta irin na alpha men, you understand? These are the kind of mazan da mace take dubawa. Mace akwai irin abubuwan da take dubawa, ba wai tana duba na farko ma ita wa'innan abubuwan ta fi lura da su fiye da namijin da yake son ta, you understand? Ya kamata ka zama na cewa duk wani halin alpha yana neman kuɗi, yana so ya yi arziki, you understand? Yana neman ilimi, yana so ya samu ilimin addini, yana so ya samu ilimin boko, you understand? Kuma yana so ya zama yana da wayewa. To duk wani alpha shi burinsa ya samu wannan abu. So tun da burin shi ya samu wannan abu, shine abun da mace take nema a gun namiji, you understand? Ba mace mutum take nema mutumin da zai zauna baya nema, sai ya ce wai shi yana ba mace soyayya. A mace ba ta son irin wannan. Ya kamata ka fahimci mace, ka gane me take so. Duk burin ya mace tana son wanda ya fita ne. So duk burin alpha men suna so su ga cewa sun samu wani arziki wanda ya zama na cewa za a girmama su, a mutunta su. So focusing ɗinka, duk wani alpha man focusing ɗin shi ya zama na cewa yana neman ilimi, yana neman kuɗi, you understand? Abin da nake koyar da ku, ina son ku zama na cewa duk target ɗinka shine ka zama na kana neman kuɗi, kana investing kuɗi, kana samun kuɗi kowane rana, kuɗi na shigo maka, you understand? Kana neman kuɗi, sannan kuma kana neman ilimi, ilimi addini, ilimin boko, kowane ilimi. Ya zama duk inda aka taɓa ka ka waye, ka zama da cewa kai ka zama digital, wanda komai aka taɓa ka kai ma kana da wani abin da zaka ci, you understand? So these are the kind of mazan da mata suke dubawa. So ya kamata ku fahimci wani irin kalan maza ne mata suke so. Suna son mutum mai arziki, suna son mutum mai kuɗi, suna son mutum mai neman ilimi, suna son mutum mai wayewa, suna son mutum mai tsafta, you understand? Suna son mutumin da ya iya magana, suna son mutum da ya fahimce su, you understand? So abin da ya kamata kai ma ka yi focusing a rayuwanka kenan, ka yi zama na cewa kana neman ilimi, you understand? Ya zama na target ɗinka shine you want to get the money, you understand? After you get the money, kana so kana neman, ka nemi ilimi, kana neman kuɗi, you understand? Sannan kuma yanzu kana so ka samu ilimin fahimta.